Ya tafi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A daidai wannan lokacin muke son mu shaida ma al'ummar duniya cewa muna tare da Malam Lawal Triumph, daman walahaman, jini da tsoka. A kusan kwana biyu akwai abubuwan da suke faruwa a saha ta social media. An saka Malam Lawal gaba, 'yan bid'a, 'yan taratsi sun sa Malam Lawal gaba, alhalin kuma su su san da sanin cewa wallahi ta Allah ba tasu ba. Kafin in shiga abin da tattaunawa na farko, ina son in kira gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Abba Bashir Abba Kabir Yusuf Gida Gida. Gwamna, ka sani fa Malam Lawal yana cikin waɗanda kake jagoranta. Idan ka yi mai adalci ruwanka, in ma ba ka mai adalci ba ruwanka. Allah zai tayar da ku ranar da ba kowa kake ba, kana just a zero ya muku hisabi. Kada a yi amfani da siyasa don a walakantar da malamin addini. Ku sani fa, luhumul ulama'i masmumatun, naman malamai dahi ne da shi. Bara in kunna muku bidiyo na farko wanda shi dalilin da ya sa 'yan bidiya, 'yan gargajiya, mushrikai suka fito zanga-zanga akan mi, wai akan suna karan Malam Lawal Triumph. Kai da ganin yadda 'yan bidiya suka fito, kai ka san wallahi ba su da tsari, ba su da tsari. Kuma wai sai aka turo mahaukata waɗanda ba su da alaƙa da karatu ta kusa ko ta nesa, wasu aka turo su tayar da hayaniya na cewa dole dole dole. Suka haɗu da mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya ce su rubuta takarda. Don ma an maishe ku da ƙiƙai sakar karu waɗanda ba ku san abin da kuke yi ba. Kuna abu randomly, ba ku abu akan tsari, kuna abu illegal, ba ku abu legally, da kuna mahaukata ƙattan banza, mutanen banza, mutanen kawai. Bari in danna bidiyo na farko ku jiya.
Ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne. Babu wanda ya kai shi daraja wajen Allah.
To kaji wannan magana da Malam Lawal Triumph ya faɗa, wallahi magana ce ta ƙwarai.
Kalma ɗaya da
In dai kai kana da haƙiƙanin imani da manzon Allah, ko babu mu'ujiza ko ƙwara guda, to ya kamata kai imani da cewa manzon Allah manzon Allah ne. Tun da Qur'ani ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, ko babu mu'jiza ƙwara ko guda babu, mu wallahi mun yarda da cewa manzon Allah manzon Allah ne, manzon Allah manzon Allah ne.
Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ta yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim.
Allah fa yayi bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa innaka la'ala khulqin azim. Akwai abin da kai wanga yabo, kana ɗabi'u masu girma masu daraja. Qur'ani ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da kai wanga yabo. Shi yasa manzon Allah ce kada ku zuzuga ni har ku kai ni, wato kamar yadda nasara suka zuga Suka dinga gidada Isa ɗan Maryam, suka ce mishi mi shi ma Allah ne. Ya ce kawai innama ana abdun, ni bawa nake. Bi ma'ana shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne.
Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama. Ba wani yabo da kai kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
To ko gari Malam Lawal Triumph yana son ya kore abun da babu shi ne. Abu da kuke son ku jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi a matsayin mu'jiza, ana faɗi muku cewa waɗannan hadisan rubabbu ne, ba hadisan kware bane. Yawwa, ba a auna wani abu wanda ko ba annabi bai yana iya kasancewa a same shi gare shi da annabi. Ku fahimci fiqhun maganar Malam Lawal Triumph fa. Shi fa yana kore ma annabi abunda bai tabbata ba, bai tabbata ba. Hadisan naku da kuke ɗaukowa ba hadisai bane ingantattu na cewa an haifi manzon Allah sallallahu da kaciya mu'jiza ce. To shine kawo misalai na cewa wani da wani. Ko da jihar Sokoto akwai wanda na san kannansa, ko ɗazu na ga ya rubuta kannansa guda biyu an haife su da kaciya. Ku fahimta? Don haka kada ku auna wannan a matsayin cewa mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mu'ujizozi. Qur'anin da aka bashi mu'ujiza ce, mu'ujiza ce Qur'anin da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli fannin faddala Allah fannahu, ko wani fanni ko wani ɓangare Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya. Ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama?
Yawwa, ya za a yi wannan abin ya zama karama? Abinda har ɗayan arna ana iya haifuwa da shi, abinda waɗanda ma ba mutanen kirki ba ana iya haifuwa da shi, to ya za a yi ku jingina ma annabi, ku nasabta ma annabi wannan abin a matsayin karama? Shi a abin da aka so ku fahimta, ya ku jahilan takkulan banza mutanen kawai, shi aka so ku fahimta. Wa in dai wannan alfazun ne da malam ya yi amfani da su, to a san mai ina na ci mutuncin manzon Allah. Kai akwai ahalin sunnan da ya kai, kai akwai mutumin da kai ahalin sunna son manzon Allah? Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu ahalin sunna, babu dan bid'a da kai ahalin sunna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan bidiyon shine suke kuwan baki, su ne shine suke maganganu akai kawai. Su dai mallan Lawal Triumph ya shaƙe su da hujja kitaban wa sunnatan. Shi yasa ya ɗauko Jawahirul Ma'ani yana karantawa, yana fidda shirkiyan da kafircin da ke cikin Jawahirul Ma'ani. To wace hanya za a yi a dakale Malam Lawal Triumph ya daina karatu? Shine a haɗa shi da hukuma. To ku sani, mai girma gwamna, ka sani wallahi, ka buɗe kunnuwanka ka sani, ka ji abin da za mu faɗa maka. A hirɗinka da faɗa da addini, a hirɗinka da shiga rigima addini, wannan rigima ce ta karatu. A ɗauko littafi a karanta, shin abin da suke son su gida manzon Allah matsayin mu'ujiza ko karama, shin ya tabbata a cikin littafai ko bai tabbata ba? Amma kada ya amfani da cewa Malam Lawal Triumph bai yi ka ba, wai a ɗauki action don a ci mutunci ne. Wallahi tallahi ba mu yadda ba. Wallahi tallahi gwamna, ka sani, gwamnan Kano Kabiru Yusuf gida gida, Abba Kabiru Yusuf gida gida, ka sani, na rantse da Allah in aka zalunci Malam Lawal Triumph sai mun yi shekara shekaru muna kiyamul laili, muna surfa maka addu'a baka, mu roƙi Allah shi wargaza ka, shi tambaza ka, shi lalata ka, shi ɗaiɗaita ka, ya ɗebe ma duk abin da ka taɓa albarka. Wallahi kaka taɓe shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, taɓin Mallam Lawal Triumph wallahi ya yi sauƙi ka je ka rungume transformer katuwa ka rungume ta, wallahi ya yi sauƙi akan ka taɓi mutuncin irdin Malam Lawal Triumph. Malam Lawal Triumph malami ne na addini. Kada ka ga cewa ƙila bai supporting ɗinka, don ƙila wani na iya ganin a tun da ai bai tare da mu ba, Kwankwasiya yayi ba, kaza yayi. Ah, to Allah ka ɗebe Kwankwasiya albarka. Kwankwasiya nace Allah ka ɗebe mata albarka da Kwankwasiya, Kwankwasiya Allah ka ɗebe mata albarka ita Kwankwasiyar. Ni a zo a kama ni, na ce Kwankwasiya Allah ka ɗebe mata albarka. Uwar da ta haife Kwankwasiya Allah ka ɗebe mata albarka ita Kwankwasiyar.
Ita jam'iyyar Kwankwasiyya, Allah ka ɗaya mata albarka, Allah ka tambada ta, Allah ka wargaza ta. Ni na faɗi, ni za a yi mun in dai wai saboda bai yi shi ba, shi dole sai an yi ka, dole sai an yi ka. Wallahi kada a yi amfani da wannan cewa bai tare da gwamnatinka a zalunce shi. A hirɗinka, wallahi, wallahi a hirɗinka mai girma gwamna, wallahi billahi la ilaha illa huwa, Mallam Lawal Triumph ya wuce a wulaƙanta shi. Wallahi malami ne wanda an masani, malami ne mahaddacin Alƙur'ani. Ka sani Abba Gida Gida, wallahi Malam Lawal Triumph ya hika don mahaddacin Ƙur'ani ne, makaraci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan. Kuma wanda ya haddace Qur'ani ya hika. Manzon Allah ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayyen ku shine wanda ya karanta Qur'ani sa'an nan kuma ya je koyar da shi. Don haka wallahi Mallam Lawal Triumph ya hika, ya hika har a wajen Allah, tunda manzon Allah ce wanda ya fi a cikin ku shine wanda ya karanta Qur'ani kuma ya je karantar da shi. To ya karanci Alqur'ani kuma ya je na karantar da Alqur'ani, na tafsirin Alqur'ani. Billahi la ilaha, mun muhiso ne akan ka, mun so Malam Lawal Triumph akan ka. Don haka wallahi gwamna, ka shiga tattayinka, kakka bari a matsayinka na gwamna a zalunci wanda bawan Allah. Kakka kuskure ka yadda. Manzo Allah ya ce wattaqu zulma, ku ji tsoron zalunci, fa inna zulma zulmatun yawmal qiyama, saboda zalunci da duhai ne ranar kiyama. To ana cewa kana da adalci, ana cewa kai musubi ne. To adalcin da ake jingina maka kai adalci, shin Malam Lawal Triumph ya kuskure? Kai ba za ka iya gano ba, kai gwamna, mallamai za a gano ba. Kai ba malami ba ne, ba ɗalibin ilimi ba ne. Yawwa, kai ba malami ba ne, ba ɗalibin ilimi ba ne. Mallamai ya kamata a sama haƙiƙanin malamai. Shin abin da Malam Lawal Triumph ya faɗa kuɗe na ko ne na? To wai me dalilin da yasa DSS suka gayyaci Malam Lawal Triumph? Menene dalili? To labarin ya zo mana cewa Malam Lawal Triumph, maganar da aka yi haliyan, kusan kwanansa 2 a DSS. A yi inviting ɗinsa, an aiko mishi takarda ana neman sa. To kaga in hukuma ta ce tana neman ka a matsayinka na malamin sunna ba matsaunaci ba, wajibi ne a gare ka je ka karɓa kiran jami'an tsaro. To daga nan Malam Lawal Triumph an ka kama shi, bi ma'ana sun ka riƙe shi wajensu. To an ce ga dalilin da yasa aka yi inviting ɗin Malam Lawal Triumph. Bari in kunna bidiyon ku jiya.
Cike da shi wanda amana ce dole in yi magana a kai, shine ta'addancin da 'yan maulidi 'yan takuta suka yi a wannan gari namu, a local government ɗin Rimin Gado, a garin Yalwar Ɗanziyal. Sun je sun fada wa masallaci na Ahlus Sunna sun ƙone, sun fada gidan liman sun ƙone. To abin da muke faɗa wanda shine gaskiya shine amana, gida bai fi gida ba, masallaci bai fi masallaci ba.
Ƙwarai ko, ƙwarai.
Kar ku yadda a turo wani mahaukaci ya ƙona muku masallaci ku tafi kuna neman sa.
Ƙwarai ko.
Shehinsa ne ya turo shi.
To wallahi mu ma muna tare da wannan magana ta Malam Lawal Triumph. Bai yiwuwa a tura wasu su ƙone masallaci mu tsaya muna neman shi. A'a, kawai abin da za mu fahimta, turo shi an kai. Don haka masallaci bai yi masallaci ba, gida bai yi gida ba. Wallahi duk ɗan bid'a da ya ƙone masallacin Ahlus Sunna, sai mun ƙone masallaci ne, sai mun ƙone masallacin uba ne in yana da. Wallahi duk ɗan bid'a da ya zo ya ƙona mana gida, wallahi sai mun ƙone gida ne da gidan uba ne. Wallahi, wallahi babu wani ɗan iskan ɗan bid'a, ɗan gargajiya, mashirmanci, mushrikin da ya isa ya zo ya kawo mana attack, wallahi mu ƙyale shi. Wallahi ku sani yan bid'a, mu wallahi ba mu tsoron ku. Mu maza muke, wallahi ba mu tsoron ku. Kwacce mu da kule, wallahi sai mun ce mai tacaccas, wallahi ko ɗan uban wana.
Ku je ku rama akan shehinsa. Idan kuma hukuma ba ta son wannan, to ta hana wannan iskancin.
Yawwa, ya ce in kuma hukuma ba ta so, ta hana wannan iskanci. Ai maulidi iskanci ne, ba addini ba ne, fitsara ce, shegantaka ce, ba addini ba ne. Inda addini ne da mun gan shi a cikin littattafan addini. To a nuna mun littafin addini guda. Kai ni yanzu ina son don Allah 'yan ɗariƙa masu maulidi, ku nuna mana inda Ahmadu Tijjani ya maulidi. Shi madugun naku, ku nuna mana a cikin littattafanku ina na an ka ce Ahmadu Tijjani akwai lokacin da ya maulidi. Ku nuna mana mana. Allah ka ji kan Shehu Usman ta gaba da Allah bi rahmati.
Shehu ya ce, fa in qultu, in ce menene hukuncin abinda mutane suke aikatawa 12 ga watan Rabiu Awwal na maulidi da kuma abincin da suke yi saboda maulidi? Sai ya ce to shi maulidi innahu bid'atun makruhatun in khala an kulli ma'siyatin. Shehu Usman ya ce bid'a wace maulidi bid'a ce makruhiya in khala an kulli ma'siyatin, in yayo hinta daga kowane irin nau'in sabon Allah. Wallahi maulidi ana sabon Allah ciki ne. Maulidi mu'uzzam wallahi ana sabon Allah ciki ne. Ana cakuduwa maza da mata, ana mi ana mi, ba abinda ba yi na shegantaka a cikin wasu, a cikin ina wasu maulidan da ake yi. Don haka gwamnati ta hana abin nan da ake yi, ba daidai ba da ta'addanci ake yi. Don haka ita gwamnati tana da dama, tana da hurumin da za ta hana kowane irin nau'in ta'addanci. Don haka ni ƙarshe kira na Malam Lawal Triumph, wannan jarabawa ce ka shiga, kuma wannan yana daga cikin gishirin rayuwa, kuma wannan za mu yi kyakkyawan zato wa Allah cewa Allah ya amshi aikinka. Saboda mi? Saboda kana karantar da tauhidi lailan wa nahara, dare da rana, baka da aiki sai karantar da tauhidi. To karatun tauhidin nan da kake yi, dama sai Allah ya jarabce ka, sai Allah ya kwankwashe ka, ya ji wai lalle da gaske kake ko kuma wasa da kake. To mu muna da yaƙinin insha Allah Malam Lawal Triumph da gaske kake karantar da addinin ka. Don haka Allah shi ɗaukake ka, Allah ka hidda kai cikin wannan kangi, Allah ka hidda kai cikin wannan bala'in da ake so a saka. Ka sani wallahi tallahi komai mai wucewa ne. Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna. An karatar da annabawa da suka riga manzo Allah, kuma an cutar da su fa, suka yi haƙuri sai da nasarar mu ta zo musu, inji Allah subhanahu wataala. Don haka ya kai Lawal Triumph, ba kai dai an ka dinga an kawo makirci ba. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah na mai da makirci zuwa gare su bi iznillahi ta'ala. Abinda yan bid'a suke so game da Lawal Triumph, wallahi ba za su gani ba, ba za su gani ba. Sannan mu wallahi mu za mu yi difa'i wa addinin Allah, za mu yi difa'i wa malamanmu da sunna. Ba za mu saki baki ba a samu wasu 'yan gargajiya mashirmanta, takwalai, jahilai, ɗayan jahilai, jikokin jahilai, wasu taɓa mallamai, su taɓa irin malaminmu, mu ƙyale shi. Wallahi malaman sunna masoya Allah ne, malaman sunna masoya manzon Allah ne. Malaman sunna ba za su yi alfas inda za su nuna tawaya wa manzon Allah ba. Ina ina, ho ho ho, wannan ba zai tabbata ba, wannan ba zai faru ba. Don haka Allah ka ci gaba da taimakon addini, Allah ka ci gaba da taimakon sunna. Ita kan sunnar annabi, sha'a man sha'a wa aba man aba. Sako na ƙarshe zuwa ga babban malamin addinin musulunci, a Sheikh Aminu Daurawa, shugaban Hizba. Aminu Daurawa, ka ji abin da ke faruwa. Aƙidar ka ɗaya da Malam Lawal Triumph. Shi gwamna in ba malami ba ne, in ba ɗalibin ilimi ba ne, a matsayinka na makusancin gwamna, ka faɗa ma gwamna gaskiya. Wallahi yin faɗa da masu addini ba riba, yin faɗa da masu addini ba riba. Kwai faɗa da masu addini, wallahi tallahi ba zai riba ba. Yana daga cikin abin da ya sa har yanzu jagoransu su nan masu jahulla, Allah ka tabbata lamurra ne. Tunda ya fito yawa geme izgiri, ya fito yawa ɗan galawan da izgiri, sai Allah ya tabbata lamurra ne. To ka faɗa musu tunda kai kana cikin su, babban abin da ya kamata a gare ka wanda Allah ya ba dama, ka taimaki addini, ka taimaki al'umma, kuma ka kare sunnan nan da kake tunƙaho da ita. Ka faɗi ma gwamna wannan harkar fa ta masu addini ce, ta masu ilimi ce fa, ba ta 'yan siyasa ba ne waɗanda shi yana da lapses ko ka karatu ne na Alƙur'ani. Tsakani da Allah yana da lapses ko karatu ne na Alƙur'ani. Kai ya shiga wannan fagen, kai ya shiga wannan dagar, in ya shiga wannan dagar wallahi za mu yi ƙwallo da shi, kuma wallahi ba abin da ka iya mana. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Wallahi babu abin da ka iya samu. Gwamna mutum kake, mutum muke. Yadda kaka zugunna kai tutu, haka da muka zugunna mai tutu. To don me za mu ji tsoron ka? Don mi? Allah shi gafarta muna. Nan zan tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.